Turanci, tun kusan kwana 2-3 da suka wuce mun samu labarin halin da kuke ciki a cikin jihar Oyo, musamman a garin Ibadan, inda na ba shi wannan kwamishina na tsaro umarni na cewa a tabbatar cewa waɗanda ke son su dawo gida an taimaka musu sun dawo gida, kuma an ba ku kuɗaɗen mota kun isa gidajenku. To alhamdulillahi da kun iso gida lafiya. Waɗanda kuma abubuwan suka ratsa da su suka rasa rayukansu, Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya sa hutawa ce gare su. Ƙasar Najeriya ƙasar mu ce mu duka, kuma kowane ɗan Najeriya yana da damar ya zauna cikin lumana, cikin kwanciyar hankali a duk inda ya zaɓa, kuma ya yi kasuwanci ko ayyuka na ci gaba na kan shi ko kuma na ci gaban ƙasa a duk inda ya zaɓa. Wannan abubuwan da ke faruwa a cikin wannan ƙasa tamu 'yan kwanakin nan, 'yan watannin nan, abu ne wanda ba shi da daɗi, abu ne wanda muka wadai da shi, Allah wadai da shi. Kuma ina kira ga shugabanni da mu gudani yin maganganu waɗanda za su ƙara kawo rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali. A matsayinmu na shugabanni, kamata ya yi mu kasance masu magana mai tausayawa, mai kawo zaman lafiya, mai kawo haɗin kai, kuma mu dage mu haɗa kanmu, mu haɗa hankalin mu wuri ɗaya, mu ga cewa mun samo maslaha ga waɗannan matsalolin da muke fama da su a cikin wannan ƙasa. Da yake kun dawo gida, muna muku maraba. Kuma bayan an isa gida, dama kowannen ku akan ɗauki sunan shi da ƙauyen shi, gwamnati za ta ga irin taimakon za ta yi muku don ku ci gaba da sana'o'in da kuke yi sai inda kuka fito. Allah ya ƙara kawo mana zaman lafiya. Mu a jihar Sokoto ba mu bambanta ɗan Najeriya kowane iri ne, ko daga wani yanki ya zo. Shi yasa wannan gwamnati har yanzu abin da muka gada ne, ba mu cewa wanda ba ɗan jihar Sokoto ba sai ya biya kuɗin makaranta a makarantun nan gwamnati. Kuma duk irin littattafan da aka kawo da kuma kayan aiki da ake ba ɗan jihar Sokoto, shi ake ba kowane ɗan Najeriya da ke cikin makarantun nan. Lokacin da muka zo sayar da gidajen gwamnati, mun sayar ma waɗanda ke cikin gidajen gwamnati gidaje ba tare da su ma 'yan jihar Sokoto ba ne. A'a, mun ga cewa 'yan Najeriya ne, su ma suna da haƙƙi a jihar Sokoto, kuma sun wa jihar Sokoto hidima. Haka kuma yanzu haka hukumar zakka da wakafi ta jihar Sokoto tana ɗaukar nauyin bayan Allah 'yan Najeriya waɗanda ba su da lafiya, in sun je asibiti an tabbatar da cewa ba su da shi, ba su da gata, kuma 'yan ƙasa ne, ko su musulmi ne ko ba musulmi ba, ko Hausawa ne ko Fulani ne ko Zabarmawa ne ko Gobirawa ne, duk ana ɗaukar nauyinsu muddin dai 'yan Najeriya ne. Saboda haka ina kira ga sauran shugabanni a wannan ƙasa tamu, ko a matsayi na mazaɓa, a matsayin ƙananan hukumomi, a matsayin mu na gwamnoni, mu rinka abin da zai ƙara kawo zaman lafiya da haɗin kan Najeriya. Haka Allah ya ƙaddari wannan ƙasa ta kasance, kuma ya kamata mu amfani da abin da Allah ya bamu a cikin wannan ƙasa, mu haɗa kanmu don mu ci gajiyar abin da Allah ya bamu. Muna fatar Allah ya yi mana waɗannan fitintunu, ya ƙara kawo mana zaman lafiya da ci gaba a cikin wannan ƙasa tamu. Ina kira ga wasu ƙabilu da ke jihar Sokoto da kada su ɗaga, kada kowa ya je ko ina, ana zaune lafiya a jihar Sokoto. Kuma ba mu fatar insha Allahu a samu wani abu wanda ya kawo dalilin wani ɗan ƙasan nan ko wani ɗan wata ƙasa da ke cikin jihar Sokoto ya ɗaga ya ce zai je wani wuri insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.